Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, wanda yake gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta online TV, wato Tilawa TV. A wannan karon ma insha Allahu ba za mu gajiya ba wajen ba da magunguna domin samun sauƙi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau cikin ikon Allah muna tafe da maganin da yake ciwon da yake cikin kowane gida, musamman za mu iya cewa mu nan mutanen arewa wannan ciwo ya zama ruwan dare, shine maganar hawan jini. Wasu su ce tunani ne ko damuwa ne ko rashin wasu ababe na more rayuwa da sauransu. So abin da muke so mu ce shine ita cuta dai cuta ce, kuma yadda Allah ya jarabce ka da ita sai ka ɗauke ta a haka, sai ka yi ƙoƙarin neman magani. Kada ya zama a kauce kuma daga abin da yake faruwa a sa abin ga wani abu daban. A cikin ikon Allah wannan magani na hawan jini ku jarraba shi, ku jarraba shi shi ma kamar yadda nake cewa a jarraba sauran. Abin da za a nema shine za a samu wato garin habbatus sauda cokali 7, habbatus sauda cokali 7. Sai a samu garin citta, in an daka ta ita ma citta za a sa cokali 4. Sai a samu garin tafarnuwa cokali 5, tafarnuwa cokali 5. Sai a samu zuma tatacciya mai kyau wadda aka san tana da kyau. Sai a kwaɓa wa'annan garin a cikin wannan zuma ɗin. Ita zuman a samu kamar kofi 1, su wa'ancan garin habbatus sauda da garin citta da garin tafarnuwa, garin habbatus sauda cokali 7, garin citta cokali 5, garin 4, garin tafarnuwa cokali 5. Sai a samu wannan tatacciyar zuma kofi 1, sai a kwaɓa su da wannan garin habbatus sauda da sauransu. Sai ya zamanto ana sha sau 3 a rana, da safe, da rana, da maraice. Kuma a daure a ci gaba da yin wannan, ya zamanto ana yin amfani da wannan haɗin har tsawon sati 6. Sati 6 ana shan shi ba a fasa ba. A kuma wannan lokacin za a iya samun wannan me yake da suna zoɓo, sai a dafa shi, sai a tace shi, sai a sa zuma, kar a sa siga, sai shi ma a riƙa shan shi kamar kofi 1 haka kowane wuni. Kana wancan kana wannan, ya zamanto tsawon sati 6 kana wannan. Bi iznillahi rabbi insha Allahu in dai ka yi yanda aka ce, in Allah ya yarda kai da hawan jini kun yi bankwana bi iznillahi rabbi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya ya kuma ba mu lafiya da zaman lafiya. Kar a manta kullum ina bayani, aikin alkhairi bai da kaɗan bai da yawa. Baka san kuma ta inda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ka ci nasara ba. So kar a manta a taimaka a riƙa subscribe, sannan ana sharing ɗin domin kai ma ka aikata aikin alkhairi. Ina muku fatan alkhairi, sai kuma mun haɗu a wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.